أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bin Allah. A gaya man, idan aka ce an baka shugaban da baka so, tafiya za ta yi daidai? Me yasa ake yin dimokuraɗiyya, a zo a yi zaɓe? Ai saboda ka zaɓi wanda kake so. In ya ce ka bari, kai ka zaɓe shi za ka bari. In ya ce ka yi, kai ka zaɓe shi za ka yi. To ashe kaga idan babu soyayya, to babu biyayya. Maganar ta fito? Jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da haƙoƙi a kanmu. Haƙƙi na farko, mu tabbatar da annabtakarsa, cewa shi Rasulullahi ne. Amma a nan ya kamata fa mu lura, idan muka ce Rasulullahi ne, manzon Allah ne, risalarsa ba irin ta sauran annabawa ba ce, saboda shi shi ne muradin Allah da aiko da annabtaka. Za ka iya cewa shi ne annabin annabawa, duk annabi wakilinsa ne. Sayyidi Ali karramallahu wajhahu ya fassara wannan ayar da wannan magana. Ayar da ya fassara ko ita ce, wa iz akhadha rabbuka min bani والذين وإذ أخذنا من النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Abinda Sayyidi Ali ya ce, wannan ayar ma'anarta lokacin da Allah zai yi wa annabawa interview, zai naɗa su zama matsayin annabawa. Wane da bai zama annabi ba, misali Musa, ce tsarki ya tabbata gare ku, muna son za mu saka wani aiki na kula da mutane na guri kaza a matsayin annabi, amma da sharadi idan annabinmu ya zo. Magana ta fito? Kai ka tashi daga annabtaka, za ka zama ɗaya daga cikin mataimakansa. Idan ya ansa sai ce to ku ba shi posting letter ya je ya kama aiki. Amma da wani annabi zai ce a'a, ina annabi kuma a ce in sauka in zama mabi, Allah sai ce to jira sai mun neme ka, ba za a ba shi ba. Annabtakar manzon Allah annabtaka ce ba common annabtaka ba, annabtaka ce ta musamman, saboda shi kadai ne wanda aka aiko zuwa ga mutum da aljanni aike na takalifi, amma zuwa ga dukkan halitta aike na tashrifi. Tamashiyan ma'a qawlihi ta'ala: wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk wani abu wanda ba Allah ba, to manzon Allah rahama ce ga wannan abun. Kuma wannan abun in dai bawan Allah ne, to manzon Allah ne jagoransa wajen nuna masa yadda za a bauta wa Allah. Ana awwalul abidi. Yawwa, abu na farko mu yadda da manzantakarsa, shine manzon Allah, la nabiyya ba'dahu. Abu na biyu, mu koyi da shi yadda yayi mu yi.
حي على الفلاح.